Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baya ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marece na Lahadi 13 ga watan Safar a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan karatu namu na littafin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a na Shehu Mujaddadi, Allah ya jaddada masa rahama, Daga masallacin Ihya'us Sunna, yau insha Allah za mu darasi na 16.
Amin.
In ba a manta ba dai, muna karatu cikin fasalin da Shehu ya kira shi da Ɗariƙus Sunnati fi Bayanil Iman. Mun tike da ƙarshen inda Shehu ya ce wa yajibu ala kulli mukallafin ay ya'taqidaha kama ja'at. Wajibi ne ga dukkanin wani baligi ya ƙudirce waɗannan abubuwa da aka ambata na aƙida yadda suka zo daga Allah, yadda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu ragi babu daɗi. Wannan shine imani. Da haka Shehu ya ce wa fi qawa'idil ahkami, ya zo a cikin littafin Qawa'idul Ahkam fi Islahil Anam, sunan littafi ne, li Sheikh Izzuddin, na Sheikh Izzuddin ibn Abdussalam, ya ce i'tiqadu jami'i hadhihi al-usuli fi haqqi al-ammati qa'imun maqam al-ilmi fi haqqi al-khassa. Ƙudirce dukkanin waɗannan shika-shikai na musulunci, ma'ana abubuwa na aƙida, wanda Shehu ya yi ishara zuwa ga da yawa daga cikinsu a darussan da suka gabata mun yi bayani. To ƙudirce waɗannan abubuwa gaba ɗaya fi haƙƙil amma, cikin haƙƙin gama garin mutane. Idan aka ce gama garin mutane, waɗanda ba malamai ba, akwai ammi, akwai khasi. Ammi ma'ana mai neman sani, khasi shi kuma wanda Allah ya bawa sani. Wannan shine a istilahi na ilimi, kuma istilahi na daidai, ba istilahi na sufaye ba. Su sufaye in suka ce kai ammi ne, gama gari ne, wannan khasi ne, keɓantacce ne, suna nufin kai wanda shari'a ta hau kanka, shi kuma wancan shari'a ba ta hau kansa ba. Shi yasa zaka ga khawas, keɓantattu a sufanci, waliyai da ƙuɗubai da arifai kamar yadda suke cewa, sai kaga suna yin abin da ya saba wa shari'a. A ce shehu da baya sallah, ai sallah wajibi ce a haƙƙin ka kai, shi a haƙƙinsa ya riga ya zamo arifi. To sai su shigar da abubuwa na son zuciya, wai sai su ce ai Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta wa Allah ne zuwa lokacin da zaka samu yaqini. Yaqinin shine ka zama arifi, kai tarbiyatul azkari, kai ma ka zama Allah. To yanzu kai ma sai dai a bauta ma, ba dai ka bauta ba. To kaga wannan ya sabawa shari'ar musulunci. Da ka karkaji kalmar am da khas ko ami da khasi a nan ka ɗauka irin ta sufa ya ce wacce zaka ci karo da ita a littattafansu. Sai kaga shehi yana shan giya ko shehi yana aikata dukkan kaba'ir zunub. Hasali ma ca akai idan kai muridi kaga shehi yana haka, to ka ja bakinka kai shiru, kar kai magana. Ko giya ce kaga shehu yana sha, to a ganin idan ka ne take giya, amma shi a wajen shehu pop cola ce. Kaga wannan kuskure ne. Allah bai bambanta tsakanin bayi ba ta fuskar umarni da hani, amma ya bambanta tsakanin bayi ta fuskar ilimi da rashin ilimi. Shi yasa ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku wanda ba ku da sani ku tambayi masana. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab. To wannan shine kawai bambanci, amma ba wai wani ya ba Allah wani ya saba wa Allah ba, ko wani ya fi ƙarfin shi ya ba Allah, shi ya wuce wannan. To wannan babu shi a shari'ar musulunci, son zuciya ce. Waccan ayar da suke fassara ta wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin, ka bauta wa ubangiji har yaqini ya zo maka, ana nufin har ka mutu. Ba abin da ya kai fassara Qur'ani sama da Qur'ani.
Kalmar da Qur'ani ya faɗa a cikin Suratul Hijri, wa abud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, kuma ya fassara ta a cikin Suratul Haqa, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al kha'idin hatta atana al-yaqin. Yan wuta in suna cikin wuta, mala'iku za su tambaye su, ma salakakum fi saqar, ku ko wani laifi kuka aka sa ku a wutar saqara? Qalu, sai su ce, lam naku minal musallin, matsalan mu ba ma sallah, ba mu kasance cikin masu sallah ba. Wa lam naku nut'imul miskin, kuma ba ma ciyar da miskinai. Kaga fala saddaqa wala salla kenan. Wa kunna nakhudu ma'al kha'idin, mun kasance muna ta wasa tare da masu wasa a duniya, ana ta ce mana wannan rana za ta zo, ba mu mai da hankali game da ita ba. Hatta atana al-yaqin, har sai da mutuwa ta riske mu. Sai Allah ya ce fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, irin wannan ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Kaga hatta atana al-yaqin ai hatta atana al-maut. Da haka ita ake nufi da wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka, ka bauta wa Ubangijinka har mutuwa ta riske ka. Shi yasa manzo Allah har yana shimfidar ajali, yana rashin lafiya, yana suma, yana farfadowa, amma yana as-sala as-sala. Annabi yana yunkura, matansa suna ba da labari lokacin da cutar ajali ta cin mai, yana yunkura yana suma, sai an yayyafa masa ruwa. Idan ya farfado sai ya yunkura ya ce mutane sun yi sallah, a ce ba a yi sallah ba, kai ake jira. Sai ce ku kawo min abin alwala. Sai ya yi alwalar, ya yi yunkura zai tashi, kuma sai juwa ta kada shi. Manzo Allah haka ya ta yi ha a ƙarshe dai ya tabbatar ba zai iya fita sallah ba, sai ya ce murru Aba Bakrin falyusalli bin nas. Mutane sun taru a masallaci ana ta jira na, ku ce Abubakar yayi sallah. Nana Aisha ta ce Abubakar yana da rauni, idan ya ga ya tsaya a matsayinka kuma ya tabbatar kai baka nan kuma ga halin da kake ciki, kuka zai sa mutane ba za su ji karatunsa ba. Ina ma dai ka ce Umar. Sai annabi ya ce a'a, murru Ababakrin falyusalli bin nas, ni dai na ce Abubakar. Aisha ta sake maimaita abin da ta faɗa, Abubakar yana da rauni, in ya ga yana tsaye a inda kake kuma baka nan kuma ya san halin da kake ciki, to kuka ba zai sa ma mutane su ji karatunsa ba. Ina ma ka ce Umar. Sai ce a'a, murru Ababakrin falyusalli bin nas. A ƙarshe dai dole suka yadda, suka je suka ce annabi ya ce Abubakar ya yi sallah. Aka tada sallah, manzo Allah da ya ji ana sallah farin ciki ya ɗebe shi, ya ɗaga labule. Daman tsakanin ɗakin Aisha da masallacin Annabi labule ne kawai. Ya ɗaga labule ya leƙo, ya ga mutane sun yi sahure ras a bayan Abubakar. Sai farin ciki ya zo masa, sai ya ce abanna aballahu wal mu'minuna illa Ababakar. Allah da duk muminai ba su yadda ba wani ya jagoranci wannan al'umma bayan annabinta sai Abubakar. Da haka manzo Allah ya ɗan ji ƙwarin jiki, ya lallaɓa ya fito, ya sakalo ya shigo sahun gaba. Abubakar da ya gane annabi ya zo sai ya jawo baya. Manzo Allah ya taya masa ishara tsaya tsaya, amma ina bai tsaya ba, sai ya yo baya. Manzo Allah ya karɓi sallah ya ci gaba. Annabi yana yi, Abubakar yana kwaikwayo, mutane kuma suna kwaikwayon Abubakar. To haka manzo Allah fa ya kasance har ya cika. Wannan bai fi saura awanni ya bar duniya ba wannan abin ya faru. Amma kai kawai zindiƙin ƙato ka daina sallah ka ce wai kai yaƙini ya zo maka. Haka babu wani maganar yaƙini na cewa mutum ya samu wani matsayi na wanda zai daina bautawa Allah, ya sa shari'ar Allah ya sa mata kafa ya shure. Babu wannan a musulunci, zindiƙanci ne, kafirci ne. Abin da yake daɗa tabbatar da cewa kalmar yaƙini mutuwa ake nufi da ita, akwai wani sahabi sunansa Usman ibn Maz'un, hadisinsa yana cikin Sahih Bukhari. Mutumin kirki ne ƙololuwa, ko a cikin sahabbai ya isa a nuna wa sa'a, saboda tsantseninsa da nagartarsa da sanya shagaltu da bautar Allah, ko aure bai ba. Aka baro Makka da shi aka zo Madina. Ana nan ana nan sai Allah ya masa rasuwa a Madina. Hankalin sahabbai ya tashi, mutuwar Usman bin Maz'un ta kiɗi masu. Da haka manzo Allah ya samu labari Usman dan Maz'un ya rasu, sai annabi ya taho wajen. Yana zuwa sai ya tarar da maza da mata duk an kewaye gawa, ana ta shaida ta alkhairi. Wasu kai tsaye suna bashi aljanna, ai kai ka huta, kai dai kam ka ji daɗi, kai dai kan kaza. Sai annabi ya ce wa ya gaya muku?
Wa ya gaya muku? Duk nagartarsa, kar ku yi wa Allah azarbaɓi, ku tsaya inda Allah ya tsayar da ku. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma innahu faqad atahu al-yaqin. Shi kan Usman dan Maz'un to yaqini ya zo masa. Me yake nufi da yaqini? Ya mutu. Dan haka ku bar Allah, shi zai yi hukunci tsakaninsa da bayinsa. To shine sai manzo Allah ya ce ko ni kaina ba shi ba, ban sanya Allah zai da ni ba, ballantana shi. Annabi yayi haka a babun tawaru'u, kuma a babun ya jawa al'ummarsa kunne. Ba wani mai rabon aljanna a duniya, Allah kaɗai shi ke bada aljanna. Ko annabi kaji ya ce wani ɗan aljanna ne, Allah ne ya bayar ta hannunsa ya ce isar. Shi yasa ya ce inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Ni raba muku nake, amma mai kyautar shi ne Allah. Daka duk wanda kaji an ce dan aljanna ne, to Allah ne ya turo, amma ba annabi ne kawai yake cewa wani dan aljanna ba ne. Dan inda annabi ne yake ba da aljanna, ba wanda zai bari saboda tausayinsa da ƙaunarsa. Amma ina, ita aljanna tana da ka'idoji da dokokinta. Allah ya riga ya sa, in ka cika da rahamarsa sai ya baka, baka cika ba, komin dangantuwarka da annabi, in Allah bai baka ba, annabin ba zai iya baka ba. Shi yasa annabi ya ce da yarsa da gwaggwansa da baffansa, ya ce ku tambaye ni duk abin da kuke so na dukiyata, zan iya baku, amma aljanna to wannan ta Allah ce. Kuma Allah ya sa ka'idoji da sharuɗa, ku yi ƙoƙari ku cika ka'idojinsa da sharuɗa don ya baku. Ina fata an gane. To wannan magana da annabi ya faɗa cewa ni kaina ban san yadda Allah zai yi da ni ba, sai Yahudawa suka ɗauka, a to ya zamu ba annabin da shi kansa bai san makomarsa ba? Ai tantalbate ta kenan. Ta nan suka bullo su kuma. To shi ne sai Allah maɗaukin sarki ya saukar da ayoyi a Qur'ani cikin suratul Ahqafi: qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yuf'alu bi wala bikum. Kace ni ba ni ne farkon manzanni ba, kuma ni kaina ban sanya za a yi da ni ba, ban sanya za a yi da ku ba. In attabi'u illa ma yuha ilai, ni dai kawai ina bin wahayin da aka yi min ne. To wannan ya daɗa sa da Yahudawa sun ci gaba da yi wa annabi shagube da cin mutuncin musulmi, cewa sun kama kafar wala, sun kama hanya mara ci, annabin su ma bai san yadda za a yi da shi ba. Sanadiyar wannan sai ga inna fatahana ta sauka, suratul Fath. Allah ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasaran aziza. Allah ya ce mun maka buɗi buɗi babba dan mu gafarta maka duk abin da ya gabata na zunubanka da ma wanda ya jinkiri. Kaga magana ta ƙare. To da haka daga nan shikenan sai magana ta kau, sai aka kashe bakin tsanya. Da haka dai kalmar al-yaqin bi ma'ana al-maut da nassin Qur'ani da kuma nassin hadisi ingantacce. Sannan in aka ce am a yaren malaman musulunci, ba zindiƙan sufaye ba, ana nufin wanda iliminsa bai kai shi ya san hukunci ba, sai dai ya tambaya a sanar da shi. Wanda haka Allah ya kasa mutane gida biyu, ko a zamanin annabi ko sahabbai da kuke ji, ba kowa ne malami a cikinsu ba. Malaman ma ba su da yawa, kamar yadda dai ka sani a kowace al'umma malamai ƙididdigaggu ne. In za a haɗa tsakanin masana da wanda ba su da sani, a kowace al'umma marasa sanin sun fi yawa. To kuma abin da Allah ya ɗora wa su masu sani shine su sanar da waɗanda ba su sani ba, su kuma waɗanda ba su sani ba su tambayi masana cikin abin da ba su sani ba su sanar da su. To a abin da ya shafi aƙidar musulunci, wanda ba malami ba wajibi ne duk waɗannan abubuwan da aka faɗa ya yarda da su, amma a ce sai ya san ayoyin da hadisan, ba a ɗora masa ba. Yanzu idan na ce da kai Allah rayayye ne, ko idan na tambaye ku Allah raye ne ko ba raye ba ne, kowa ya san Allah raye ne ko? To amma ba kowa ne zai iya kawo min ayar da ta tabbatar da Allah raye ba ne, ba kowa ne zai iya kawo min hadisin da ya nuna cewa Allah mai iko ba ne, ba kowa ne zai iya jawo min ayar da ta nuna Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu ko kuma yana da ido ko kuma yana da diga-digi ba. To amma shi malami bayan ya san wannan, shi yana da ɗoriya akan naka sanin na dalili. Ya san Allah raye ne kuma ga ayar, ya san Allah yana da ido ga ayar, ido irin nasa wanda ya dace da shi, ya san Allah Maɗaukakin sarki yana fushi ga ayar, ya san Allah yana yadda ga ayar, ya san Allah yana dariya irin wacce ta dace da shi ga hadisin.
To amma kai ba a lizimta maka komai sai ka san shi bi adillatihi tafsiliya ba, da dalilansa daki daki. Kamar yanzu alwala ce, da sanin farillan alwala da mustahabban alwala. Yanzu wani zaka ce da shi wane yi alwala, zai maka alwala tun daga alifin zuwa ya'un tiryan tiryan yadda take. Amma da zaka tsayar da shi, wanke hannun nan da kai sau biyu, ina hadisi, ina aya? To nan gizon yake sakarsa. Shin wanke hannun farillan alwala ne, kuskuren bakin sunna ce, shafar kan mustahabi ne? Shi bai sani ba, shi da ya san dai alwala ga yadda take. To bambanci tsakanin wanda ya san abu daki daki da wanda kuma ya masa sanin shanu, wanda ba shi yake cewa ya san shi ba sanin shanu ba ko? To wanda ya masa sanin shanu shine ami, wanda kuma ya masa sani ba sanin shanu ba, to wannan kuma shine khasi, ma'ana ya san abin filla filla, daki daki, da hujjoji da dalilai na ayoyi da hadisai. An gane ko? To shine Shehu Dan Fodiyo yake hakaito maganar Izzuddin ibn Abdussalam, ya ce i'tiqadu jami'i hadhihi al-usul, kudirce dukkan waɗannan shika-shikai na imani, fi haqqil amma, game da gama garin mutane, qa'imun, tsayayye ne, maqamal ilmi fi haqqil khassa, irin tsayuwa ta masani a haƙƙin masu ilimi. Ma'ana malamin da ya san waɗannan dalilai da waɗannan hukunce-hukunce, idan an je lahira da shi da wanda ba malami ba, wanda shi kuma ya san su amma ba da dalilai ba, daidai fa suke. Da wanda ya yi alwala daidai ba tare da ya san bambanci tsakanin farillanta da mustahabbanta da sunnoninta ba, amma dai ya yi daidai, da wanda ya yi alwala daidai kuma ya san farillan da sunnonin da mustahabban da dalilai, duk me suka yi? Alwala. Domin abin da Allah daman yake so mu kai gare shi ba wai sanin dalilan ba, a'a, sanin abin da aikata shi. Sai ya zama kai baka san dalilan ba amma ka kai ga yin aikin, to ai magana ta kare. Fatan maje haji. Barin daɗa fito mana da abin da mu fahimta. Da wanda ya je aikin haji a ƙar da wanda ya je a jirgi, duk me suka je? Aikin haji. Akwai wanda ya fi wani? Sai wanda ya yi aikin haji mafi daidaito, mafi cancanta, ingatacce. Kar ka ɗauka wahalarka da kai ta tafiyar ƙar ita ce take sa aikin hajin kai inganta. Yanzu da za ka tafi aikin hajin a ƙar amma ka je baka iya aikin hajin ba, to shi Allah ba zai kalli aiko a ƙar ya taho ba, a ƙar ya taho yayi me? Kawai exercise kai ka motsa jiki. To kaga ashe kenan kololuwar abin da ya kamata mu gane shine gayar ita ce abin da ake so mu kai gare ta, sanin da aikatawar. Domin sau da dama za ka samu wanda shi kuma ya san abubuwan gaba ɗaya amma kuma yana da wargi, baya yi. To yanzu wannan sai ka ce kawai saboda ya sani shikenan ya sha? A'a, bai sha ba. Yanzu akwai kiristocin da da yawa suke zuwa su haddace Qur'ani amma ba dan su imani da Allah ba, su haddace hadisai amma ba dan su imani da Allah ba, dan su zo su yi jayayya da musulmai, su samu masu raunin imani, masu raunin ilimi, su sa musu shubha dan su fitar da su daga musuluncin. Wa yujadilu alladhina kafaru bil batil liyudhidu bihil haqqa. To shikenan sai a ce wannan Alaramma ne dan bazata, shikenan sai je lahira shiga aljanna saboda ya haddace Qur'ani. Ko a cikin musulmi akwai garadan da ba sa sallah, gardi ne amma baya sallah, ba ruwansa, shi Qur'ani ya fi sallah a wajensa. Garda'u na malam ƙarfi ya hana sallah, da ai sallah gwanda ai kwami. To kaga wannan bai san ma manufar kwamin ba. Ai ana kwamin ne dan a san Qur'ani, shi kuma ya kai ka ga sanin Allah, ka bauta masa. To kawai sai ka tsaya kana ta ɓata lokaci, domin wannan ya zama ɓata lokaci. Ka haddace Qur'ani, haddacewar da baka san ma'ana ba, haddacewar da bata kai ka ga imani da Allah ba da bauta masa, to ai ɓata lokaci kai. Da kai da wanda bai haddace Qur'ani ba amma yayi sallah, gwanda shi a kanka. Ina fata an gane. To wannan shine abin da ake nufi da malamin da ya san waɗannan abubuwa daki daki da wanda bai san su daki daki ba amma ya aikata su daidai, kowa yana nan a matsayinsa kuma kowa ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. In akwai bambanci to ba a nan ba, sai dai a wani ɓangaren. Yanzu idan an je lahira, in za a ba da ladan sallah ta malam fa da ta jahili duk ɗaya ce in sun yi daidai.
Ku fahimci wannan? Da jahilin da bai san farillan sallah daki daki, mustahabban sallah daki. Idan nace jahili ba ina nufin abin nan murakkabi ba, a'a, jahili basiti, domin jahili hawa hawa ne. Jahili basiti shine wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba kuma yana neman sani. Amma jahili murakkabi shi bai sani ba kuma bai san bai sani ba. Kaga wannan duhu na dugan duhu, ba shi ake magana ba. Jahilun basit. To da jahili basiti wanda bai sani ba amma yana neman sani, da malami masani, in an je lahira fa kunnen doki suke a wajen auna ayyuka. Da sallan malam da sallar ɗalibi ɗaya ce, da azumin malam da azumin ɗalibi ɗaya ne, da hajjin malam da hajjin ɗalibi ɗaya ne in yayi daidai. To amma idan an zo magana ne ta falalar ilimi, to a nan ne malami yake fin me wanda ba malami ba. Amma a wajen ibada baka taba jin an ce idan malami ya sallah ladansa kaza, in wanda ba malami ba ya sallah ko da yayi daidai shi kuma ladansa ba a wannan. Sai dai ai magana akan cewa wanda yayi jam'i, to kaga wannan ai sallar ce, kwalitin sallar ake dubawa, ba wai kwalitin ɗaiɗaikun mutane ba. Ina fatan fahimci wannan. To da haka wanda yake nuna mana kenan a duniya mutum duk yadda zai yi kada ya fita daga ɗayan ajujuwan nan guda biyu. In baka cikin ajin malamai to ka zama cikin ajin masu neman sani. Shi yasa annabi ya ce ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma walahu wa alim wa muta'allim. Duniya tsinanniya ce, duk abin da ke cikin ta tsinanne ne, sai ambatan Allah da abin da ke jibintarsa, shine Qur'ani kenan, da hadisai da maganganu na hikima da malamai suka yi wajen fassara Qur'ani da fito da ma'anoninsa. Wa alim sai masani, wa muta'allim sai mai neman sani. Amma ba da uku.
Ya ba da lada.
Shehu ya ce, Izzuddin Ibn Abdussalam ya ce li usri wuqufihim alal adilla, saboda wahalar tsayuwarsu akan dalilai suwa gama gari. Gama gari abu ya musu wahala wajen su kawo shi da dalilinsa. An gane ko? Kuma wanda wata hikima ce ta Allah ya raba wa mutane ayyuka. Allah kenan. In banda Allah ba wanda zai iya tsara rayuwa ta gudana yadda take. Ya karkasa kowa, ya aje kowa a ko'ina. Yanzu idan ka je kasuwa, in kana tattauna da 'yan kasuwa, da yawansu sun yi burin ina ma su zama malamai. Wasu da yawansu sun yi burin su zama ma'aikatan gwamnati, amma haka Allah ya ɗauko su ya aje su a nan. Suna so ba sa so, nan aka aje su. Da yawa in kana tattauna da ma'aikatan gwamnati, wasu burin su ba su zama ma'aikatan gwamnati ba, su zama me? 'Yan kasuwa. Amma Allah bai yadda ba, sai ya aje su a can. Da yawa daga cikin malamai wasu burinsu su zama hamshakan 'yan kasuwa, amma Allah bai yadda ba, sai ya aje su a nan. To Allah ya aje kowa don ya wakilci ɗan uwansa. Malamai suna buƙatar 'yan kasuwa, 'yan kasuwa suna buƙatar malamai, malamai suna buƙatar ma'aikatan gwamnati, ma'aikatan gwamnati suna buƙatar malamai, suna buƙatar 'yan kasuwa. Annasu bin nasi min badwin wa hadiratin ba'dun li ba'din wa in lam yash'uru khadamu. Kowa ya ne wa ɗan uwansa hidima a inda yake. To ɗan kasuwa da Allah bai ba shi ƙwaƙwalwar haddace Ƙur'ani ba, wani ma za ka ga ɗan kasuwan ya haddace Ƙur'anin, amma ba a yadda ba ya zama malami, can aka jefa shi. Don wallahi akwai da yawa daga cikin 'yan kasuwa hamshakan malamai ne, sun fi da yawa ma daga cikin malamai masu wa'azin, amma Allah bai yadda su zo nan su wannan aikin ba, su can aka ajiye su. Za ka ga wani ya je har jami'a islamiyya ya yi, amma yanzu yana kwari a rumfa a tamfofi, wani yana singa a cikin su indomi su fulawa su kaza, amma kila abokin karatun limamin harami ne ma, amma shi an jefa shi kasuwa, shi kuma wancan an jefa shi harami. To Allah subhanahu wata'ala da hikimominsa, wannan duk da kwakwalwar tana da haddace nassi, amma Allah bai so ya amfani da ita ba wajen ya isar da saƙon. Ita an so a yi amfani da ita ne a can ta riƙe lissafin miliyan kaza, tiriliyan kaza, gangaliyan kaza. To da haka haka Allah subhanahu wata'ala yake da hikimarsa. Yanzu wani abu da ya taɓa zuwa mun, ina kallon social media sai na ci karo da irin Indiyan nan na Hausa. Cikin abubuwa masu ban dariya akwai Indiyan da ake fassara da Hausa. Ana cikin fassara sai ka ji an ce gurasa a Jakara. To ai kai ka san wasa ne, ya za gurasa a Jakara a India? Ko ya suburbuɗe shi ko ya to kawai sai ake hira da wani daga cikin masu irin wannan fassarar, mutum ɗaya ne sai murya uku ko huɗu ko biyar.
To wallahi farko abin da ya zo min a ƙwaƙwalwa na ce hikimar Allah, wato Allah ya halicce shi da wannan baiwar ta yi ta lankwasa murya dan a bashi sana'a. Shi muryarsa ce jarinsa. Ya karya ta ya faɗa ka ji kamar mace ce ta yi, ya karya ta ka ji kamar namiji ne, ya fasa ta ka ji ta kamar ta gardi, ya tsuke ta ka ji ta kamar ta tsoho. Sana'a Allah ya bashi. Ma'ana Allah shine mai mulkin da yake kula da talakawansa matuƙar kulawa. Amma masu mulkinmu na yanzu damammakin sana'a suke wa mutane wasa da su, wanda kuma ba su gane haɗarin wannan abin ba. Kana da talaka kuma ka bar shi da yunwa, barazana ce a kanka. In ban da shugabannin Najeriya 'yan zaruzuga, 'yan ganganci, wa yake wannan? Talaka kullum neman masa aiki ake dan ya huta, dan ya ƙyale ka ka huta. Amma matuƙar ka bar talaka babu aiki, yunwa cikinsa ta motso shi, to barazana a kanka take karewa. To kaga Allah da fashi ba a yi masa tawaye a mulkinsa, ba a yi masa zanga-zanga. Ina za ka yi Allah zanga-zanga? Amma ya raba wa kowa aiki, kowa an ba shi aiki, sai dai in baka ga dama ba, sai dai in damarka wani ya danne ma. Amma Allah ya ba kowa aiki subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya san ire-iren wasu daga cikin bayi, ya wakilta su da wani aiki, to sai sanya wani aikin ya musu wahala. Yanzu wani wallahi ka ɗauko shi daga kasuwa ka ce ya zo ya maka zaman sati ɗaya, ɗansa da ya haifa a cikinsa ya haddatar da shi sura ɗaya tak ta Ƙur'ani, gwanda ya asarar miliyan 1. Zaman sati ɗaya, ba wa ɗan wani ba, ɗansa da ya haifa. Ka zo ka ce Alhaji zo da babban rigarsa da komai da katuwar motarsa, a ce to daga yau ba sake hawa mota, kana zaune a masallacin nan, daga kai sai makewayi, ga su ƴaƴanka ne da ka haifa, haddatan mana da su sabbi hisma rabbikal a'la. Gwanda ya asarar miliyan 1 ka sake shi, ko zai iya, zai ji kamar a kurkuku ka shi. Kaga ɗansa ne ba ɗan wani ba. Amma wani yanzu sai ya zo ya zauna maka tun safe, tun kunun safe da ya sha, ila ƙarshen wata 20,000 kawai za a bashi, yana ta haddatar da 'ya'yan mutane ba adadi. Shi a nan Allah ya ɗaure shi. Kuma fa ba miliyan 1 ce baya so ba, ba shi ma ya je kasuwan ne baya so ba, ba shi ma ya ji daɗin ne baya so ba. To haka aikin Allah subhanahu wata'ala yake, dan kowa ya buƙaci kowa, ya amfana da kowa, sannan kuma dan rayuwar ta tafi daidai. Idan yadda kowa yake son kuɗi aka ce duk mu tafi kasuwa, to rayuwar ba za ta yi ba. Idan yadda kowa yake son mulki aka ce kowa ya zama shugaban ƙasa, rayuwar ba za ta yi ba. Idan yadda kowa yake son isa aka ce kowa a yi masa jiniya, rayuwar ba za ta yi ba. Allah cikin rahamarsa da jin kansa ba dan baya son wasu bayi ba sai ya dora musu cuta, wasu kuma sai ya ba su kimiyya da fasahar sanin magani. Duk ƙwarewarka wajen sanin magani, in ba a cuta baka da kasuwa. Da haka sai ka ga cewa ah, to Allah baya son su wane ne ya jarabci wane da ciwon koda, wane da ciwon hanta, wane da kansa. A'a, yana son su, ya ba wasu aiki kimiyya da fasahar magani ne. To in ba a yi cutar ba, ya za a sai maganin? In babu marasa lafiya, to wanda za su share asibiti me aikin su? Babu. To da haka inna rabbaka hakimun alim. Allah yana da hikima, yana da ilimi. In ya jarabce ka kuma ta nan sai ya baka lada ta nan, in ya jarabce ka ta nan kuma sai ya baka lada ta nan, subhanahu wata'ala. Shehu ya ce fali ajali hadhihi al-mashaqqa, saboda wannan wahalar da ke yi wa wasu wajen su haddace dalilai da nassosi, afallahu an hafi haqqihim, sai Allah ya yafe musu su game da haƙƙinsu. Yanzu an ce wane kayi sallah, wacce kai? Azhar, la'asar, magriba, isha, a ce a zo da yan hizba su tsaya a bakin ƙofar masallaci, ba wanda zai fita sai ya jawo mana ayar da ta nuna ya sallar da yayi tukuna. In ba haka ba a gidan kurkuku da shi ko a yi masa bulala. To ka san kuwa mafi yawan masallata za a zane su. Kai wani masallacin in baka wasa ba har limamin sai an zane, dan shi kansa kila bai da aya da hadisi a kansa wanda ya ce ya wannan sallah. To amma dai ya san sallar Allah ya ce a yi, ko bai haddace ayar ba ko bai haddace hadisin ba, haka ce, shikenan sai a bar shi ya wuce. To da haka sai Allah ya yafe game da haƙƙin waɗanda ba za su iya wannan ba, su ba sai sun riƙe abubuwa da dalilai ba. Walidhalika kana sallallahu alaihi wa sallam, Shehu ya ce saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance la yulzimu ahadan, baya lazimtawa wani mimman aslama, daga waɗanda suka musulunta, bil bahthi an zalika, cewa sai ya je yayi bincike game da haka, cewa kar kai sallah sai ka haddace ayar sallar, Kar kai azumi sai ka haddace ayar da ta yi magana akan azumi kuma ka san tafsirinta. Annabi bai taɓa ɗora wani daga cikin sababbin musulunci wannan ba, domin ya san hakan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Bal kana yuqirruhum ala ma ulima annahu lam fikaka lahum anhu, sai dai kawai ya kasance yana tabbatar da su ne bisa ga abin da aka san cewa babu makawa gare su game da shi. An san duk musulmi ya san sallah wajibi ce, to iya dan ya ishe shi. Sai kuma ya je ya ga yadda ake yi. In yana da damar ya karanta yadda ake daki-daki, falillahi alhamdu. In ba yi da dama, duk abin da ya shige masa duhu dai ya tambayi malamai a warware masa, sai ya dora gaba. An gane ko? Domin ba dole ne kowa ya zama malami ba, ba zai taɓa yiwa ma a rayuwa a ce kowa ya zama malami ba, rayuwa ba za ta yi da haka ba. Wa ma zala al-khulafa'ur rashiduna, haka nan halifofi shiryayyu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba su gushe ba, su ne Abubakar, Umar, Uthman, Ali, Allah ya kara musu yadda. Wal ulama'ul muhtaduna, da malamai shiryayyu masu shiryar da mutane bayan sahabbai ba su gushe ba, yuqirrunahum ala zalika, suna tabbatar da gama garin musulmi akan haka, ma ilmihim, tare da sanin su cewa bi annal ammata, cewa gama garin mutane, lan yaqifu alal haqqi fihi, ba su kai ga sanin dahir na wannan abin ba. Wane yana sallah amma ba bai san ayoyin da suka ce ayi sallah ba, bai san hadisan da suka ce ayi sallah ba, ba zai iya warwa bambance maka tsakanin farillai da mustahabbai da sunnoni fa a sallah ba, amma dai yana sallah. Duk sahabbai sun san wannan, annabi ma ya san wannan, amma bai taba tutse wani ya ce dole sai ya karanta ko sai ya sani ba. Kawai abin da annabi yake kallowa sallarka in ta yi daidai, falillahi alhamdu. Kamar yadda ya Khallad ibn Rafi musi'us sala, wanda ya shigo masallaci ya sallah har sau huɗu, annabi yana ko ba kai sallah ba kai sallah ba. Kawai sai annabi ya koya masa sallah a dunkule, amma bai ce masa kaza farilla ba ne, kaza mustahabi ba ne, kaza sunna ba ne. Dan in ka ce wannan hanyar zaka bi shi, to sai yi shekara 10 bai iya ba. To kaga da wannan zaka ga maganar da malam mai qawaidi yake faɗa magana ce wacce tana da buƙatar sharhi, da ya ce wa man lam ya'rif hadha alqawaida la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batilatu. Yace wanda bai san wannan ka'idojin ba, to bai san komai a addinin Allah ba, kuma sallarsa ɓatacciya ce. A'a, yana nufin bai sani ba, bai kuma yi tambaya game da su ba. Kuma sanin ba ana nufin sani na keke da keke ba. Sani na keke da keke sai malami, amma sani gama garin sani kowa yana iya yi. To yana nufin sanin gama garin ma wanda bai yi shi ba, to shine bai san komai a addinin Allah ba, kuma a haka sallar sa ba ta yi ba. Amma mutum ya san cewa kafin ya yi sallah in yana da janaba sai ya yi wanka, kafin ya yi sallah in ya yi hutu sai ya sake alwala, kafin ya yi sallah in ya ba haya ko ya yi bawali sai ya yi tsarki. Duk ya san wannan, ko ba aya ba hadisi, kuma yake yi, kuma ya zo yake ɗaura alwalarsa daidai, kuma ya zo yake sallarsa daidai, ko ba aya ba hadisi. Wannan ya san addini gwargwadon sani, amma ba sani na malamai ba. Kuma da shi da wanda ya kai ƙololuwar ilimi, in sun yi aikinsu daidai, ladansu ɗaya ne a wajen Allah. An gane ko? Man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. To da haka malai yake cewa wannan shine kawai abin da dukkanin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'i da cikin malamai suke akai, kuma shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da al'umma akai. Da haka walam yahtadu ilaihi, kuma sun san ba su kai ga gano wannan ba. Wa ajrau alaihim ahkamal Islami, amma duk da haka an gudanar musu da hukunce-hukuncen musulunci, ma'ana an ambace su a matsayin musulmai kuma mutanen ƙwarai, an gane ko, kuma masu aiki na ƙwarai, duk da ba su san waɗannan abubuwan daki-daki ba. Bal ma za ka iya samun wani wanda bai kai wannan sanin ba ya ma fi wani wanda ya sanin, an gane ko, ma'ana ya fi shi ta fuskar me yin aikin, kulawa da aikin. Domin akwai mutumin da yana da sani kuma yana da shagala, akwai kuma mutumin da bai da sani amma yana da tsantseni, yana da kaka tsantsan, yana da kiyayewa, an gane ko. Da haka sun gudanar musu da hukunce-hukuncen musulunci, ma'ana sun ambace su a matsayin musulmai, min jawazil munakahati, ta yadda za a iya aurar su, za kuma su iya aura.
Wattawaruthi, za su iya gada kuma za a gaje su. Wassalati alaihim, kuma irin wannan ane musu sallah idza matu, in sun mutu. Wa taghsilihim wa takfinihim, ane musu wankan gawa, ane musu likkafani. Wa hamlihim, ana ɗaukar su. Wa dafnihim, ana binne su fi maqabiril muslimina, a makabartun musulmai. Sai ce walaula anna Allah subhanahu wa ta'ala, ba dan Allah mai girma da buwaya ba, kad samahahum, ya yafe musu, lidhalika, ga haka, wa afa anhum, ya kawar da kai gaburansu, lama ujriyat alaihim ahkamul islam bi ijma'il muslimina, da ba a rinka gudanar musu da hukunce hukuncen musulunci ba bisa ga haduwar musulmai. Abin da Shehu yake so ya ce a nan, duk da ba maganar sa bace, maganar Izzuddin ibn Abdussalam ne. Abin nufi, yanzu idan mutum ya mutu cikin musulmai, baka cewa ya san farillan sallah, ya san mustahabbai, ya san sunnoni. A kawai abin da kake so ka ji, yana sallah, shikenan. Ya san farillan azumi, mustahabban azumi, sunnonin azumi? A'a, baka buƙatar ka ji wannan. Abin da kake so ka ji, musulmi ne, yana azumin, shikenan. Wannan kuma duk musulmi sun yi ijma'i akan haka, babu saɓani. Annabi bai sa mana wannan sharaɗi ba, sahabbansa ba su sa mana wannan sharaɗi ba. Duk musulmin da yake bauta wa Allah bisa ga kyakkyawan yadda Allah ya koyar da abauta masa, yadda manzo Allah ya koyar abauta masa, ko bai san dalilan ayyukan da yake yi ba, insha Allah aikin sa karɓaɓɓe ne, kuma musulmi ne nagartaccen musulmi. Intaha, maganar Izzuddin ibn Abdussalam ta tike a nan. Shehu ya ce qultu, nace, wa amma man kana min ahli basirati, amma wanda yake cikin malamai. Kalmar basira a nan ana nufin ganin zuci. Kun san ɗan adam yana gani iri biyu, akwai gani na ido, akwai kuma gani na me? Na zuciya. Gani na ido kowa yana yi, gani na zuciya kuma sai mai ilimi. Shi yasa akan ce wane yana da makantar basira, ma'ana jahili ne. Shi ne abin da mai infiraji yake cewa in zuciya ta makance, ganin ido bai yi fa'ida ba. Shi ne abin da Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba aibi ba ne makantar ganin ido, aibi shine makantar zuciya. To ita makantar zuciya shine ka kasa ganin gaskiya, ka kasa fahimtar Allah. Ko me ka fahimta a duniya, in ka kasa fahimtar Allah, daƙiƙi ne kai, jahili ne kai. A cewa da profesa ne a kaza na ilimin duniya, profesa ne a sanin kimiyya da fasaha ta ƙere-ƙere, profesa ne a sanin ilimin yanayi, amma kuma bai yadda da addinin Annabi Muhammadu ba, jahili ne, jahili ne. Ina fata an gane. To a Larabci ana bambancewa tsakanin ganin ido da ganin zuciya. Ganin ido shi ake cewa basar, basar ganin ido, basara ya busuru, an gane ko? Shine ya gani da ido. Amma basira shine ganin zuciya, an gane ko? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, bima'ana ala al-ilm. Annabi ya ce Allah ya umarce shi ka ce wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, da nake kiran mutane zuwa ga Allah, ala basira, bisa ga ilimi, bisa ga ilimi, basira kenan. To a nan da haka malai yake cewa wa amma man kana min ahli basira, wanda ko ya kasance cikin ma'abuta basira, ilimi kenan, ganin zuciya, fa yajibu alaihi, to shi wajibi ne a kansa, a haƙƙinsa, an yi umilal fikra, yayi amfani da ƙwaƙwalwarsa, fi hadhihi al-usul, wajen tabbatar da waɗannan shika-shikai. Idan Allah ya baka ilimi na sanin Ƙur'ani da hadisi da sanin dukkanin alat na ilm, abubuwan da ake amfani da su wajen a yi bincike a gano gaskiya, to kai fa Allah ba zai karɓi kawai ilimin gama gari daga wajenka ba. Ma'ana idan an je lahira, Allah ya tashi ɗaya daga cikin gama garin mutane ya ce da shi, waye Ubangijinka, man rabbuka? Zai ce Ubangijina shine Allah. In Allah ya san bai baka ilimi ba, wannan amsar ta isa. Amma in malami ne aka ce man rabbuka, waye Ubangijinka, sai ya ce Ubangiji na Allah, sai an tambaye shi me dalili, saboda an san shi yana da aya, yana da hadisi, ko ba haka ba? To wannan shine bambanci kawai. Da haka dole shi malami amsarsa ba ta gamsarwa sai da me? Sai da hujja. Amma shi wanda ba malami ba, in ya faɗi daidai ko bai faɗi hujjar ba, shikenan, ruwa ta sha, ya tsallake.
Da haka fa yajibu alaihi, wajibi ne akan shi malami, an yi umilal fikra, ya yi amfani da kwakwalwarsa, fi hadhihi usuli, wajen fitar wajen waɗannan shika-shikai na musulunci, li yakhruja min at-taqlidi, dan ya fita daga cikin masu kwaikwayo, domin shi yana cikin wanda za a yi kwaikwayo da su ne, shi baya cikin waɗanda za su yi kwaikwayo. Shi ɗalibi kullum kwaikwayo yake, amma shi kuma malami kwaikwayonsa ake. An gane ko? Shi yasa ake cewa ɗalibi muƙallidi, mai kwaikwayo, min taqlid, taqlid shine kwaikwayo. Wa yakunu ala basira fi itiqadihi, kuma shi malami dole sai yana da ilimi cikin aqidarsa. Ba za ka zo wa Allah kawai ka ce ai abu kaza shine daidai ba, kuma ya san kai malami ne, ya ƙyale ka ba tare da ya tattauna da kai akan hujjojinka da dalili ba. Shi yasa ya ce fala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin fala naqussanna alaihim bi'ilm wama kunna ghaibin. Za mu tambayi annabawa kuma za mu tambayi waɗanda muka aika annabawa gare su. Sai Allah ya ce fala naqussanna alaihim bi'ilmin, kuma sai mun tattauna da su ta hanyar ilimi. Manzo Allah ya faɗa a hadisin shafa'a, za a zo da annabi Nuhu ranar lahira da shi da mutanensa. Allah zai musu hukunci tare da ya fi su sanin duk abin da ya gudana. Sai Allah ya ce da annabi Nuhu, zai tambayi mutanen annabi Nuhu, annabi na ya zo muku? Sai su ce a'a, mu ba wani annabi da ya zo mana, ma ja'ana min bashirin wala nadhir, ba mu taba ganin kowa ba, ba wanda ya zo mana. Sai Allah ya tambayi annabi Nuhu, kai kuma na aike ka wajen su, ka je? Sai ce eh, na je. Allah kuma ka fi ni sani. Kuma Allah ya fi shi sani, amma Allah ba zai ƙyale shi a haka ba dan adalci. Sai ya ce me hujjarka na cewa ka je? Sai ya ce annabi Muhammadu shine hujjata da shi da mutanensa. Sai a zo da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine shaida. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Sai a ce to annabi Muhammad, Nuhu ya je? Sai ce ƙwarai ya Ubangiji, Nuhu ya je. Kaga Allah ya fi shi sani, amma sai Allah ya ce ya akai ka san ya je? Zamani ɗaya kuka yi? Sai ce a'a ya Ubangiji, ai kai ka bani littafi ka aike ni. A da farko al'umma za a fara tambaya, al'ummar annabi Muhammad. Nuhu zai ce al'ummar annabi Muhammad su za su yi mun shaida. Sai a ce to ku al'umma ku ba da shaida, Nuhu ya je musu? Sai su ce eh ya Ubangiji, Nuhu ya je. Ya akai kuka sani? Kun yi zamani da shi ne? Sai su ce ya Ubangiji, ai annabinmu ne ya zo mana da littafi, a littafin muka karanta cewa Nuhu ya je. Sai a ce to ina annabin naku ya zo? Ya aka yi mutanenka suka san cewa Nuhu ya je wa mutanensa kaza kaza? Sai ce ya Ubangiji, ai ni kai ka aike ni, kai ka bani littafi kaza kaza, na je na karantar da su. To kaga yadda za a yi daki daki. Shi mai ilimi sai an tattauna da shi, tattauna ta me? Ilimi. Amma shi gama garin mutum kawai da ya ce eh, in eh din ne shikenan, wuce, jahilcinka ya kuɓutar da kai. Allah ya kiyaye. Sai mala ya ce li'anna ad-din mabniyun ala at-tabassuri li ahli al-basairi, domin shi addini an gina shi ne akan neman ilimi ga ma'abuta ilimi. Wala siyama, musamman ma, idza balaga al-mar'u minhum maqama ad-da'wati ilayhi, idan mutum daga cikin su ya kai matsayin har yana kiran wasu zuwa gare shi, to kaga ya zama ya sani kenan, dan ba za ka kira mutane zuwa ga abin da kai ma baka sani ba ko? Qala Allah ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce qul hadhihi sabili, kace wannan shine tafarki na, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basira, bisa ga ilimi, ana wa man ittaba'ani, ni da wanda suka bibiye ni. Ma'ana duk wanda suke bi na akan tsari irin nawa, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka ga suna kiran mutane ne da ilimi. Ita da'awar annabta dole ne sai da ilimi. Da'awar annabta ba kwatance kwatance ba ne, ba misale misale ba ne, ba dabarbaru ba ne, ba a ce kar kai tambaya ba ne, ai an san ma ba za ka gane ba, to ba zan gane ba, me yasa za a gaya?
Ba da lada.
Daka da'awar annabta da'awa ce wacce aka gina ta akan ilimi. Annabawa suna yin magana, in ya shige wa mutane duhu ai musu tambaya, in suna da amsa su bayar, in ba su da amsar Allah ya cafa ya amsa. Domin ko annabawa da kuke gani ba kowace tambaya ake musu suke amsa ba, akwai tambayar da in sun yi ba, in an musu ba su da amsa, Allah ne yake amsawa. Yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala. Suna tambayar ka, kace Allah ne zai amsa, ma'ana kai baka da amsar.
Yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha qul inna ma ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa. An yi wa annabi tambayoyi da yawa amma bai amsa ba, sai Allah ya ce ni zan amsa. To kaga ashe ko malami ba komai ya sani ba, amma abin da ya sani ya faɗa, wanda bai sani ba ya mai da ilimi zuwa ga masani, shine Allah. Mala'ika Jibril fa ya zo ya tambayi annabi a cikin jama'a, amma annabi ya ce ban sani ba. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Ni da ka tambaya ni ma ban fi ka sani ba, da nan ni da kai duk ɗaya ne. Ma'ana a matsalolin ilimi akwai matsalar da da jahili da malami kunnen doki, ba bambanci. Duk abin da ya wuce ilimin duniya, ilimin shahada, ya shiga ilimin gaibi, to duk ilimin malami, duk annabtar annabi ɗaya yake da kowa a nan, domin ilimi ne wanda Allah ne kaɗai ya san shi. Girman annabtaka ba ta ba da wannan. An gane ko? Domin Allah ya haɗe bayi gaba ɗaya, ya ce ba zan sanar da ku gaibu ba, gaibu nawa ne, sai wanda na ga dama. To in ya ga dama sai ce da annabi kaza, shi ma ya san da sai ce su ma gaya musu, shikenan. Amma wanda bai sanar ba, to kowa ma bai sani ba, shi kaɗai ya sani. Ga misali ilimin tashin alkiyama. Mala'ika Jibrilu, shugaban mala'iku, Allah ya buga samful da shi. A mala'iku babu sama da Jibrilu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban mala'ikun da 'yan adam gaba ɗaya, Allah ya buga samful da shi. Aka yi musu tambaya, duk biyun suka ce ba mu sani ba. To yanzu in kai a cikin mutane kake, zaka fi manzo Allah? In a cikin mala'iku kake, ka kai Jibrilu? To sun ce ba su sani ba, kuma kai sai ka zo ka sani. In kai mutum ne ka ce ka sani, to abin da kake so ka ce mana kafi annabi Muhammadu. In mala'ika ne azarbaɓi ya ce ya sani, to abin da yake so ya ce ya fi Jibrilu. To Allah ya buga misali ne da waɗannan akan matsala ɗaya tak cikin matsalar gaibu, shine maganar tashin alkiyama. Jibrilu ya ce mata sa'a, yaushe ne alkiyama? Manzo Allah ya ce mal mas'ulu an habi alami min as-sa'il. Ni da ka tambaya ban fi ka sani ba, da ni da kai ɗaya muke. To Jibrilu ya san wannan, daman sako ne yake so ya isar mana mu muji. Magana gaibu sai Allah. Sai ce to fa akhbirni an amaratiha, to ga min alamominta. Sanin alama daban da kuma sanin haƙiƙa daban. Haƙiƙanin yaushe alkiyama za ta tashi, a wace rana, a wace shekara, a wani wata, wannan ba wanda ya sani sai Allah. Amma alamomin da za su faru kafin ta, wannan Allah ya sanar dan a daɗa kintsa, a daɗa shiryawa. To sai manzo Allah ya faɗi alamomi, ya ce an talidal amatu rabbataha wa an taral hufata alata ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan, har zuwa ƙarshe. To wannan kenan. Da haka tafarkin annabawa da'awa ce da ilmantarwa bisa ga ilimi, ba bisa ga molanka ba. Shehu ya ce fa in qultu, idan na ce maka qad marra fi kalami Izzuddin, ya gabata cikin zancen Izzuddin ibn Abdussalam sultanul ulama, wanda mun riga mun yi tarjama sa tun a baya, yace anna li itiqada fi haqqil ammati, ƙudurin zuci game da haƙƙin gama garin musulmi, ƙa'imun, tsayayye ne, maqamal ilmi, a matsayi na ilimi, fi haƙƙil khasati, a matsayin malamai. Ma'ana abin da malami ya sani da hujjoji daidai yake da abin da wanda ba malami ba ya sani ko da ba hujjoji. Kun fahimci wannan? Sallan malami wanda ya san hukunce-hukuncen sallah da hujjoji kuma ya yi ta daidai, daidai take da sallar wanda ba malami ba, shi bai san hukunce-hukuncen sallah da hujjoji ba amma ya yi ta daidai. Daidai suke, ba bambanci. Kowa ya yi ne daidai ne matsayinsa. Sai ce li usri wa qubihim ala adilla, saboda su gama garin mutane abin ya ne musu wahala a ce su san dalilai daki daki. Fali ajali hadhihi al-mashaqqa, kuma saboda wannan wahalar ce, afallahu an hafi haqqihim, Allah ya yafe musu dangane da su a cikin haƙƙinsu. Walaula annahu ta'ala afa anhum, kuma ba dan Allah ya yafe musu ba, wa samahum, ya rangwanta musu ba, bi zalika, da haka, lama ujriyat alaihim ahkamul muslimina bi ijma'il muslimina, da ba a gudanar musu da hukunce hukuncen musulmai ba bisa ga ijma'in musulmai. Wa kalamuhu, to nan shehu ta'aliki zai akan wannan maganar. Kaga maganar asali ba tasa bace, ta Izzuddin ibn Abdussalam ne ya ɗauko ta ya kawo. To yanzu shi shehu zai faɗi ra'ayinsa game da wannan maganar, shin ya yadda ko bai yadda ba? Sai shehu ya ce wa kalamuhu, wannan magana ta Izzuddin ibn Abdussalam, musallamun, aba a sallamawa ce, haka take. Fi qauli man yaqulu, Cikin faɗar wanda suke cewa daga cikin malamai, innan nazara laysa bi sharɗin fi sihhatil imani, sanin dalili da bincike ba sharaɗi ba ne ta fuskar ingancin imanin mutum. Yanzu a ce Allah nawa ne? Allah ɗaya ne. Sai a ce to wanda ya ce Allah ɗaya ne imaninsa bai yi ba sai ya kawo aya. Ba inda malamai suka faɗi wannan. Cewa dole sai ka san dalilin da ya ce Allah ɗaya ne sannan ne cewar ka Allah ɗaya ya zama daidai, ba inda malamai suka faɗi wannan. An gane ko? Da haka Shehu ya ce fahal tajri tilkal ahkamu alaihim fi qawli man yaqul. To a cikin malamai akwai wanda suka saba wannan. A cikin malamai akwai wanda suke cewa idan mutum ya ce Allah ɗaya ne, duk da Allah ɗayan ne, amma a imaninsa da cewa Allah ɗaya ne bai gaskata ba har sai ya san dalili. Suka ce domin a babin imani ba a taƙalidi, ba kamar babin sallah ba ne da azumi da zakka da haji, wannan babin hukunce-hukunce na fikihu. Babin aƙida so ake bawa ya sadu da Allah kai tsaye. To shi ne Shehu ya ce wannan magana ta Izzuddin bin Abdulsalam a bar a sallama mata ce, amma bisa ga ra'ayin malaman da suke cewa su waɗanda ba malamai ba Allah bai kallafa musu wannan ba. Abinda kawai ake so su dace da daidai, amma su san hujjoji da dalilai wannan ba dole ba ne ba. To sai Shehu ya ce amma akwai malaman da su kuma suna da ja a irin wannan babu, suka ce duk rauninka, duk rashin sanin iliminka, duk shagaltuwar da kake da wasu abubuwa na rayuwa, a babin aƙida dole ne ka zama malamin kanka. Duk abin da aka ce ya shafi Allah to dole ne ka san shi keke da keke kai tsaye. To shi ne Shehu yake cewa fa hal tajri tilkal ahkamu alaihim fi qawli man yaqulu inna an-nazara shartun fi sihhati al-iman. Shin hukunce-hukuncen musulunci za su gudana akan ire-iren waɗannan mutane wanda sun san Allah, sun san aƙidun musulunci na daidai, amma ba da dalili ba? Shin ga ra'ayin malaman da suke cewa dole aƙida sai an santa da dalili, shin irin waɗannan mutanen za a yi musu hukunce-hukuncen musulunci? Ma'ana mutum in ya mutu za a yi masa sallah, in ya mutu za a ci gadonsa, zai ci gado, za a aura daga gare shi, zai aura? To wannan Shehu ya kawo ne a matsayin tambaya kuma zai ba da amsa da kansa. Shehu ya ce ƙultu, na ce na'am, eh haka ne. Ya ce li'annal ahkama, domin su hukunce-hukunce, mabaniyatun ala zawahiri fi duniya, ana gina su ne akan zahiri a nan gidan duniya. A gidan duniya duk mutumin da ya ce Allah ɗaya ne sunansa me? Musulmi, in ya cika shauran sharuɗan, domin ba cewa Allah ɗaya ne kawai musulunci ba, ina nufin ya yarda da dukkanin rukunan musulunci, sunansa me? Musulmi. Haka musulunci ya ce mi. Ba a ce mana sai ya kawo mana hujjoji da dalilai da ayoyi ba. Kamar yadda Shehu ya faɗa a baya, annabi bai taɓa yi wa wani haka ba. Idan annabi ka zo za ka musulunta, abin da yake cewa waye Allah? In ka ce Allah ɗaya ne, ni waye? Ni manzo Allah ne. Ba cewa kawo min aya, kawo min hadisin, sai ce shikenan ka musulunta, shikenan kai musulmi ne. To da ka kaga wannan shine. Idan kuma mutum ya mutu a wannan halin, annabi ya ne masa sallah. Baya taɓa cewa eh wannan musulmi ne amma dai muƙallidi ne, da ya ce Allah ne bai san Allah ɗaya ne, bai san ayar da ta ce Allah ɗaya ba. Manzo Allah bai taɓa wannan ba. Ina fata an gane. To kaga kenan wannan ra'ayi ne na Izzuddin ibn Abdussalam na farko shine dai ra'ayi na daidai wanda Shehu ya ce kalamuhu musallamun. Da ka fi duniya kitaban wa sunnatan wa ijma'an, kamar yadda Qur'ani ya nuna, sunna ta nuna, ijma'in malamai ya nuna, shi musulmi ana yi masa hukunci ne hukunci na zahiri, baɗininsa ka bar shi da Allah. A zahiri mun san wane musulmi ne, ya yadda Allah ɗaya, yana sallah tare da musulmai, yana azumi tare da musulmai, yana aikin hajji tare da musulmai, sai ya mutu, sai bi masa sallah irin ta musulmai, bi masa wanka irin na musulmai, mu binne shi a makabartan musulmai, ƴaƴansa musulmai su gaje shi, shi ma ya gaji duk wanda yake da haƙƙi na ya gada. An gane ko? Da haka babu wani bambanci. Wannan shine sunna, shine Qur'ani ya tabbatar, shine ijma'i ya tabbatar. Qala ta'ala, Shehu ya ce Ubangiji madaukakin sarki ma ya ce wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'minan, kada ku ce ga wanda ya furta muku kalmar musulunci kai ba musulmi ba ne, dan kuna neman wani abu kuma doriya akan abin da ya gaya muku, kar ku yi haka. Wanda wannan aya kamar yadda muka sani malamai sun faɗi sanadiyar saukarta, an je yaƙi ne da musulmi da kafirai, wani kafiri ya kashe musulmai da yawa.
Ya wahalar da musulmai kuma ya kashe da yawa. To sai Usama ɗan Zaidu da wani ɗan Madina suka yi masa ƙofar rago, da suka ɗaga takobi za su kashe shi, sai ya kalmar shahada. Shi ɗan Madinan sai ya haƙura, sai ya ƙyale shi. Shi kuma Usama sai ya ce, duk bayan kashe mana mutane da kai, ma'ana yanzu ka ga za mu rama, shi yasa ka ce ka musulunta, to wallahi ba zan ƙyale ka ba, ba da gaske kake ba. Sai ya sare shi. To shi ne da aka dawo Madina ake ba da labari. Shi ne Annabi ya kira Usama ya ce, a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah? Bayan ya ce la ilaha illallah kuma ka kashe shi? Sai ce, wallahi ya ma'aikin Allah, ba da gaske ya faɗa ba, ai kaza kaza yayi mana kisa ne muka bi shi za mu rama. Sannan manzo Allah ya ce, hala shaqaqta an qalbihi? Ka tsaga zuciyarsa ne ka gani? Abin nufi, kai da zahiri za ka yi masa me? Hukunci, ba ruwanka da zuciyarsa. Wallahu ya tawalla sara'ir, Allah shi yake jibintar asiran mutane, amma mu da zahiri Allah ya ce mana, Allah ya ce mai hukunci. To amma wannan kada ya ruɗe ka, wani dan abin nan, dan wahadatul wujudi, dan haƙiƙa, dan kowa Allah, ya zo ya ce ai kana kafirta mai cewa la ilaha illallah. Ai shi yana warware tasa, tunda ya ce shehuwa da ma Allah ne, to wannan ita ce la ilaha illallah? Ai ya warware kayansa shi. Ko kuma yana cewa la ilaha illallah amma ya ƙi sallah, ta yi ya warware la ilaha illallah. Na ba ta an gane. Wanda a zahiri bai yi wani abu da ya warware la ilaha illallah ba kuma ya faɗe ta, to ba ka da damar ka ce zuciyarsa ba haka ba ne. Amma mutum da ya ce maka la ilaha illallah kuma yana tsafi, ai ba la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah kuma yana shirka, ai babu la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah kuma ya ce kowa Allah, ai ba la ilaha illallah. La ilaha illallah wannan irin ta Fir'auna ce. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimin. To yadda la ilaha illallah irin ta Fir'auna ce, domin Fir'auna ya faɗi wannan la ilaha illallah kuma a lokaci guda yana cewa ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minina yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ina fata an gane. Da haka ita la ilaha illallah tufkawa ce, in baka warware ba to tana nan a tufke, amma in ka warware to ka tufka ka ware. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa. Ubangiji ya ce kar ku zama waɗanda sun tufka suka ware. Idan ka tufka ka ware, to wannan kuma an samu matsala. In ka ce eh, to eh din ne, amma ka ce eh a'a, to ai ka ware eh, ka warware eh ɗinka. An gane ko? To wannan shine abin da ake nufi. Dan sau da dama yan haƙiƙa da sufaye waɗanda suke da aƙidar allantar da shehunnai da aƙidu na kafirci, duk da suna cewa la ilaha illallah, sai su kafa maka hujja da wannan kissa. A'a, idan mutum ya faɗi la ilaha illallah tana da sharuɗa, tana da ƙa'idoji. In baka warware sharuɗanta ba, baka warware ƙa'idojinta ba, to za a yi maka hukunci da zahirinka, abin da kuma yake baɗininka kai da Allah in ka je kwa haɗu. An gane ko? To da haka Usama ɗan Zaidu, manzo Allah ya masa faɗa, faɗan da ya ce na gwammace ina ma a ce sai ranar na musulunta. Dan a ƙarshe manzo Allah sai da ya ɗaga hannu ya kalli sama ya ce, ya Allah, ba ni ba abin da Usama yayi, ka zama shaida, ba ni ba abin da Usama yayi, ba ni na sa shi ba. To da haka wannan ya sa masa takaici da damuwa ƙwarai da gaske, da manzo Allah ya masa faɗa sosai. To shine Allah ya saukar da aya ya ce, ya ayyuhallazina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykumus salama lasta mu'mina. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun fita yaƙi ku rinka bincike, kada wani ya ce muku la ilaha illallah, kalmar shahada, ku ce ai ba mumini ba ne. To in kun yi haka kun sauka daga ka'idar Allah. Duk mutumin da ya ce la ilaha illallah bai yi wani abin da ya warware ta ba, ba ruwanka da shi. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. To da haka Shehu ya ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, kama fi Sahih al-Bukhari, kamar yadda yake cikin hadis Sahih al-Bukhari, umirtu an uqatila an-nasa, an umarce ni da in yaƙi mutane. Akwai nuskan da ta sa nasu, sai a gyara. Umirtu an uqatila nasa, nasa shine maf'ulun bihi, fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu ana, domin uqatilu fi'ili ne mudari'i mabdu'un bil hamzati wa fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ana. Wa min damirin raf'i ma yastatiru kaf'al uwafiq naktabid istushkaru, kamar yadda Ibn Malik ya faɗa. Da haka duk fi'ili mudari'in da ya fara da Alhamza to fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu ana. Da haka umirtu an uqatila nasa, an umarce ni da in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, sai fa in sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma sun yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne, wa yuqimus sala, kuma sun tsaye da sallah, wa yutu zakka, kuma sun ba da zakka. Fa idza fa'alu dhalika, in suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, sun tsare jinin su daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai dai da haƙƙin musulunci. Haƙƙin musulunci shine mutum ko yana la ilaha illallah, in ya kashe wani za a kashe shi. Wannan kisan ba na kafirci ba ne, na haddi ne. An gane ko? Mutum ko yana la ilaha illallah ya saci dukiyar wani ta kai nisabin a yanke hannunsa, za a yanke hannunsa. Ba a cewa ai yana la ilaha illallah, a'a, in yayi sata la ilaha illallah ba za ta hana a yanke masa hannu ba. Mutum ko yana la ilaha illallah in ya taba aure yayi zina za a kashe shi. Wannan kisan na haddi ne, ba na kafirci ba. Abin nufi in an kashe shi kuma za a yi masa wanka, kuma a yi masa sallah, kuma a binne shi a makabartar musulmi. Bambancin kisan kafirci da kisan haddi kenan. Shi kisan haddi yana tabbatar maka da hukunce-hukuncen musulunci, domin musulmi ka mutu amma wata doka ka taka da musulunci ya ce in ka taka a kashe ka. To amma akwai kisa kuma na ridda. Mutum ne musulmi ne sai ya daina sallah, kaga yayi ridda, za a ba shi damar to ka dawo. In ya ki dawowa za a kashe shi, kuma an kashe shi wannan kisan ba za a yi masa sallah ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, domin ya mutu ne a kafiri. In za a tambaye shi wajen kisa, wane da ka yin sallah, wai baka yadda da ita ba ne ko kawai tirjiya ce? Idan ya ce ni gaskiya sallar nan fa ina da shakku, to kisan da za a yi mai na kafirci ne. In an kashe shi sai a turawa Kiristoci a kai shi can su zabga shi a akwati ta kala rawi. To amma idan ya ce a'a, ni sallar nan na yadda da ita, wallahi gaskiya ni dai kawai na gaji ne, kullum ai ta yi, to ka san rai da jini, sai ka lallaba shi a hankali. Amma ka'idar musulunci za a ba shi kwana 3. Duk hutun da za ka yi an ɗaga ma kafa sau kwana 3, ka huta yau, gobe ka huta, amma jibi ka dawo aiki, in kuma ka ƙito. To wannan shine bambancin yuqtalu haddan da kuma yuqtalu abin nan kufran. Wa hisabuhum ala Allah, kuma hisabun bayi ana barwa Allah ne, shi zai musu hisabi a ranar lahira. To sai mu tsaya a nan, duk da dai sauran karatun ba mu kai ga gabar da ya kamata mu tsaya dindindin ba, amma dai sai mu tsaya a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.